Labaran duniya daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya rantsar da Lalong a matsayin sanata mai wakiltar Filato ta Kudu. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta baza jami'anta 1,539 domin yin sintiri yayin bikin Kirsimeti da kuma na sabuwar shekara. Daga ƙetare, shugaban Hamas ya isa Alƙahira don tattaunawa kan tsagaita wuta a Gaza. Daga fagen wasanni, Nottingham Forest ta naɗa Nuno Espirito a matsayin sabon kociyanta. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Yau muna Alhamis 8 ga watan Jumada Thani 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiyya. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. An rantsar da tsohon ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Simon Lalong a matsayin sanata mai wakiltar Filato ta Kudu a majalisar wakilai ta 10. Lalong, wanda ya samu rakiyar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa yayin rantsar da shi da misalin ƙarfe 11:57 na safe a yayin zaman majalisar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya jagoranta. Tafiyar Lalong zuwa majalisar dattijai ta biyo bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na tabbatar da shi a matsayin sanata. Tun da farko dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana Napoleon Bali, ɗan takarar jam'iyyar PDP, a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u 1,048,844, yayin da Lalong ya samu ƙuri'u 901,674 a zaɓen. Hukuncin da mai shari'a Muhammad Tukur ya yanke, kotun ta soke nasarar da Bali ya samu da ƙuri'un da ɗan takarar PDP ya samu a zaɓen. Bali ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Elfreda Williams Dawodu. Duk da zanga-zangar da PDP ta yi, kotun ɗaukaka ƙara ta sake tabbatar da Lalong a matsayin halastaccen sanatan yankin. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta baza jami'anta 1,539 domin yin aiki a lokacin bikin Kirsimeti da sabuwar shekara. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban hukumar na jihar Kano, Ibrahim Salalu Abdullahi. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ya ce sun baza jami'ansu ne domin tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'umma gabanin bukukuwan na ƙarshen shekarar. Abdullahi Labaran ya kuma bayyana ƙa'idojin da ya kamata a bi wajen gujewa afkuwar haɗura a faɗin jihar. Hukumar ta PRSC ta ce za su yi haɗin gwiwa da dukkan jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a jihar Kano a lokacin bukukuwan. Kuna sauraron labarai ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tasha albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya isa birnin Alƙahira domin tattaunawa da hukumomin Masar kan tsagaita wuta a Gaza. Isra'ila ta bayyana cewa a shirye take ta amince da dakatar da yaƙi domin ƙara sako mutanenta da ake garkuwa da su. Masar tare da Qatar sun taimaka wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako ɗaya a watan da ya gabata, wadda ta yi sanadiyar sako 'yan Isra'ila 100 wanda Hamas ta yi garkuwa da su, yayin da Isra'il ta sako Falastinawa 240 da ke riƙe da su a gidajen yari. Ana sa ran Ismail Haniyeh, wanda yake zama a Qatar, zai jagoranci tawagar manyan 'yan ƙungiyar ta Hamas zuwa Masar domin ganawa da shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Nottingham Forest ta naɗa Nuno Espirito Santo sabon kocinta kan yarjejeniyar shekara 2, ya maye gurbin Steve Cooper. An kori Cooper ranar Talata bayan shekaru 2 da ya yana horar da Nottingham Forest, wanda ya yi rashin nasara biyar daga wasa shida bayan da ƙungiyar ta zama ta 17 akan teburin Premier League. Nuno, tsohon kocin Wolverhampton da Tottenham, an kore shi daga aiki a Al Ittihad mai buga gasa a Saudi Arabia a cikin watan Nuwambar da ya gabata. Nuno Espirito mai shekara 49 zai fara jan ragamar Forest a gasar Premier League da za ta karɓi bakuncin Bournemouth a ranar Asabar. Nuno ya yi kaka huɗu a Wolverhampton, wanda ya kai Premier League daga Champions League a kakar farko daga ƙungiyar a mataki na bakwai, sannan ya kai kwata final a Europa League. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi da wannan rahoto. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya rantsar da Lalong a matsayin sanata mai wakiltar Filato ta Kudu. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta baza jami'anta 1,539 domin yin sintiri yayin bikin Kirsimeti da na sabuwar shekara. Daga ƙetare, kun ji cewa shugaban Hamas ya isa Alƙahira don tattauna tsagaita wuta a Gaza. Karin maganar mu a yau cewa yake: dare mai sa mahaukaci baccin dole. Dare mai sa mahaukaci baccin dole, karin maganar mu kenan a yau Alhamis. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Khadija Awwal Cedi, sai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi da ya sada ni da ku, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tasha albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.